بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake hada mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Taqwa, domin ci gaba da karatun da muke yi na addinin Musulunci a cikin littafi mai albarka, littafi mai suna Riyadus Salihin, inda muke karanta hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa'inda yake aiki da su, su ne zaman lafiyar musulmi. Allah sa mu dace. Satin da ya wuce mun yi karatu akan abin da ya shafi tuba da hadisai inda suke kwadaitar da mu akan tuba, nuna cewa don girman laifin mutum ya dinga tuna cewa rahman Allah, tausan Allah ya fi girman laifin da ka yi. Ka dinga tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana marmari ya ga muna tuba zuwa gare shi. Shi yasa duk irin zunubin da mutum ya yi, ana so ka yi tuba zuwa ga Allah. Ubangijin Allah ka ba mu ikon yin tuba. Mun karanta hadisan mun gama, za mu shiga sabon babi a cikin babubbukan da malam ya yi a cikin wannan littafi, shine babu sabri. Za mu yi magana akan hadisai da ayoyi na Alkur'ani waɗanda suke magana akan haƙuri. Bayan mun gama da hadisan da suke magana akan tuba, za mu yi magana akan hadisan da suke magana akan haƙuri. Idan aka ce haƙuri, me ake nufi da haƙuri? Yana da kyau mu fahimci ma'anar haƙuri, sannan ma mu shiga cikin hadisan. Babu shakka idan an ce haƙuri ya saba ma yadda yawanci muke fahimta. Malamai suka ce abin da ake ce ma haƙuri shine wato shine habsun nafsi ala thalathati umuri. Malai ce ma'anar haƙuri wato shine mutum ya kame kansa daga abubuwa guda uku. Mutum ya kame kansa, ma'ana kana jin zafin yin abin, ranka na son ka yi abin, ranka na son ka yi mugu, amma sai ka kame ta daga barin wannan mugu. Malai ce kame kanka daga abubuwa guda uku, wannan shine ma'ana haƙuri. Ababai ukun da ake son mutum ya kame kansa daga barin su, menene abu na farko? Malai ce abu na farko da ake son mutum ya kame ransa daga wannan abin da shine bin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum bai da haƙuri ba zai iya bin Allah ba. Idan baka da haƙuri baka iya ka bauta wa Allah. Na daga cikin bautan Allah su ne aka ce bautan Allah shine duk abin da Allah ke so. Abin da Allah ke so in ba ka yi haƙuri ba wallahi ba ka iya kai. Ba ka iya kai, kana gangara ka zauna ke kada yafi. Saboda bautan Allah da kansa yana buƙatar haƙuri ne. Gashi nan wannan da'awa, wannan karantarwar da muke yana buƙatar haƙuri ne, domin ka ji maganganu, ka gani mutane suna kyamanka saboda kana gaya musu gaskiya. Kaga in ba da haƙuri ba, ba ka iya kai, kuma Allah na son a yi. Shi yasa yana buƙatar mutum ya kame kansa duk zafin da yake ji ya bi ciki ya tafi. Wannan shine haƙuri na farko, shine haƙuri akan bin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk wanda ka ganin shi ranar alkiyama ya shiga aljanna, wallahi haƙuri ya kai shi. Haƙuri yasa ya same kansa a cikin aljanna. Haka duk wanda ka same shi a gidan wuta, wallahi rashin haƙuri ne.
Yi haƙuri ba ne, bai yi haƙuri ya bi Allah ba.